Labaran mako. Ga kanun labaran. Gwamnatin Najeriya ta amince da kasafin kuɗi Naira tiriliyan 2.1. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kai ziyarar bazata a wata makarantar firamare da ke Katsina. A ƙetare kuwa, za ku ji cewa Iran ta zargi Amurka da kasancewa kanwa uwar gami wajen take haƙƙin al'ummar Gaza. Sai kuma rahotanninmu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama mutane 39 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Haka kuma a jihar Kano, Barista Hamza Nuhu ya ce yadda hukumar Hisba take kame a jihar Kano ya saɓa ma dokokin ƙasa da na addini. Ga cikakkun labaran, gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da ƙarin kasafin kuɗi da ya kai Naira tiriliyan 2.1. Ministan kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Litinin da ta gabata a fadar shugaban ƙasa. Bayan kammala taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya da Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta, Bagudu ya bayyana cewa mun gabatar da wani ƙarin kasafin kuɗi, kuma Majalisar Zartarwa ta yi la'akari da buƙatar kasafta tiriliyan 2.176 da miliyan 791 da dubu 286 a matsayin ƙarin kasafin kuɗin. A cewarsa, ƙarin kasafin kuɗin an yi shi ne don magance matsalolin da ke damunsu, ciki har da ware biliyan 605 don tsaro saboda ci gaban da aka samu a baya. Bugu da ƙari, ya ce an ware biliyan 300 domin gyaran gida, gini da kuma gyara, yayin da aka ware biliyan 200 a matsayin asusun samar da irin noma. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a ranar Litinin ya kai wata ziyarar bazata a makarantar firamare ta Kukar Gesa da ke cikin birnin Katsina. Gwamnan Radda, wanda ya ziyarci makarantar da safiyar ranar Litinin 30 ga watan Oktoba shekara ta 2023, ya shafe mafi yawan lokutansa yana sa ido kan koyarwa, tare da koyar da ɗalibai darasin lissafi. Da yake nuna damuwa da taɓarɓarewar muhallin koyarwar, gwamnan ya ba da umarni a gaggauta gyara makarantar. Hukumar Kare Muhalli ta Jihar Katsina, SEPA, na ci gaba da aikin kwashe shara da bola a cikin birnin Katsina. A ranar Talatar da ta gabata, hukumar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Kabir Amoga da sauran daraktocin hukumar suka zagaya lungu da saƙo na cikin birnin na Katsina domin kwashe sharar. Rahotannin sun bayyana cewa unguwannin da hukumar ta kwashe sharar sun haɗa da Ƙofar Ƙaura, Bakin Farin Masallaci da Ɗaki Tara da kuma Taransifoma Sabuwar Kasuwa. Haka kuma unguwar Sabon Layi da Bakin Firamare Sabuwar Unguwa da sauran wuraren da suka haɗa da bayan babban ofishin 'yan sanda da unguwar Galadanci suna daga cikin wuraren da wannan aiki ya shafa. Shugaban hukumar ya jaddada godiyarsa ga gwamnan jihar Katsina bisa irin gudunmuwar da yake ba wannan hukuma a kowane lokaci.
Muna kuma ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ta yadda yake ba wannan hukuma ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Da taimakon shi da gudunmuwar shi da sa hannun shi ne a muke fita muna kwashe duk wata shara da ta cika a garin Katsina.
Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Kayan ƙwarai sayan su shine sayan nagari. Alheri Blog a ko'ina yanzu ya yi fice.
Tarƙashi, lallai haƙiƙa samun ingantaccen bulo mai ƙwari gami da inganci sai kun ziyarci shahararren gidan bulo mai suna Alheri Block Industry.
Ku iya samun su a babban ofishinsu da ke birnin Katsinan Dikko, a kan shataletalen Strolling Clinic, titin Hassan Usman na Gogo.
Ko kuma a rassansu da ke kan titin zuwa Kaita da ka wuce makarantar Dai Sahara kusa da bangon majalisar jiha.
Da kuma titin zuwa Jibiya, daura da gidan wasa na Dr. Mamman Shata, Open Theater.
Ko kuma Sabon Gida, daura da filin sukuwa, duk a cikin birnin Katsinan Duk, da kuma garin Dutsen Ma, daura da gidan rediyo.
Da kuma lamba C5 Line Umaru Musa Yar'adua da ke Millennium City, jihar Kaduna.
Da kuma adireshinsu na Abuja da ke DD bayan gidan man Eyo kan titin Zuba Expressway.
Ko kuma a tuntuɓe su ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 0700222244444, ko kuma 07004422222. Alheri Block Industry, bululuwanmu masu inganci.
Domin ci gaba da sauraron Dan Masani Radio, sai ku ziyarce mu a adireshinmu na yanar gizo www.danmasaniradio.com, ko kuma ku ziyarce mu a Facebook Dan Masani Radio, a YouTube ma za ku lalibe mu a Dan Masani Radio, ko kuma a shafin Instagram Dan Masani Radio, domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Dan Masani Radio ta ku ce.
Jama'a barkanmu da dawowa, sai kuma labaran ƙetare.
Iran ta zargi Amurka da kasancewa kanwa uwar gami wajen take haƙƙin al'ummar Gaza. Shugaban ƙasar Iran, Ibrahim Ra'isi, ya zargi Amurka da kasancewa kanwa uwar gami akan laifuffukan da ake aikatawa a Gaza. Shugaban ya kuma bayyana ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a matsayin na ƙarya, tare da bayyana su a matsayin manyan masu take haƙƙin bil'adama a duniya. Shugaba Ra'isi ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya aike wa manema labarai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a birnin Sanandaj, inda ya ce, "A wannan rana muna cikin wani yanayi mai zafi a wannan yanki da ɗaukacin al'ummomin duniya akan bama-bamai da suke faɗowa akan al'ummar Gaza, abin da yake cutar da zuciyar kowane ɗan adam. Mutanen Gaza suna son kare ƙasarsu da gidajensu." Shugaban ya ƙara da cewa abin da ke faruwa a ƙasa lamari ne mai raɗaɗi da rashin tausayi. Kowa ya yarda cewa laifi ne ga bil'adama, kuma wannan yanayin yana da muni. Shugaban na Iran ya ƙara da cewa duniya ta gane a yau Amurka ce ginshiƙin laifuffukan da ake aikatawa a Gaza, sannan masu kare haƙƙin bil'adama na ƙarya su ne manyan masu take haƙƙoƙin bil'adama.
Sai kuma rahotanninmu.
Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama mutane 39 da ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban. Kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Larabar makon da ya gabata a hedikwatar rundunar da ke Katsina.
Dai wannan gaba ina muku marhaba lale da zuwa babban hedikwatar 'yan sanda ta jihar Katsina, a inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin wannan runduna tamu daga 1 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2023 a zuwa 31 ga watan Oktoba ta wannan shekara.
ASP Sadiq ya ce a cikin wata ɗaya rundunar ta kama wasu da ake zargi da aikata fyaɗe su 39. Akwai mutane 13 da ake zargi da fashi da makami, sai mutane takwas da ake zargin su da aikata kisan kai, da wasu mutane shida da aka kama su da miyagun ƙwayoyi. Kakakin ya ƙara da cewa rundunar ta kama mutane 50 da ake zargin su da aikata wasu laifuffuka. Haka kuma rundunar ta 'yan sandan ta kuɓutar da wasu mutane 24 da aka yi garkuwa da su a hannun masu garkuwa da mutane. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Rabi'u Wowo, Ɗan Masani Rediyo.
Salon da hukumar Hisba ke yin amfani da shi wajen kama mutanen da take zargi da aikata fasadi. A tattaunawar da jaridar Dokin Ƙarfe ta yi da shi, Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya bayyana cewa salon da hukumar Hisba ke yin amfani da shi wajen kama mutanen da take zargi da aikata fasadi yanzu haka a jihar Kano ya saɓa wa dokar ƙasa da kuma dokokin addinin Musulunci. A cewar Barista Ɗantani, Musulunci ya bayyana cewa ko ƙofar gidan mutum ka je ka yi sallama uku ba a amsa ba to ka juya, ba a ce ka shigar musu gida kai tsaye ba, balle har ka shiga da sunan yin kame. Barista ya kuma ƙara da cewa an kafa hukumar Hisba ne akan ɗora mutanen da suka saki layi akan hanya matsayin musulmai, don haka ba ta da wata hurumin kama mutane akan kowane irin laifi, har wadda ba musulma ba sun kama ba su da hurumin yin haka, in ji barista. Barista ya ci gaba da cewa dokar ƙasa bata ba da hurumin a daki mutum ba idan za a kama shi. Haka kuma yadda Hisba ke amfani da maza wajen kama mata ya saɓa wa dokar da shari'ar addinin Musulunci. Sannan sanya waɗanda aka kama a gaban kyamara wannan ma ya saɓa wa doka. Don haka duk wanda aka kama ba bisa ƙa'ida ba yana da ikon shigar da ƙara ya nemi 'yancinsa bisa take haƙƙinsa na ɗan adam. Ƙarshen rahoton kenan, Aminatu S. Muhammad, Ɗan Masani Rediyo.
A madadin editocinmu, Abdulaziz Nasir Kwanariya, Husaini Bara Orima, wanda ya tace mana sauti, Lawal Usman Yarima, wanda ya haɗa mana hoto, Abba Daneji. Masu haɗa mana rahoto, Aminatu S. Muhammad da Fatima Rabi'u Wawo. Tsarawa da bada umarni, Abubakar Ayuba Masanawa. Sai ni da na karanta, Bilkisu Umar AU, nake cewa Allah ya bamu alkhairi.